Adadin mutane da ke zuwa aikin hajji daga Najeriya na raguwa, kamar yadda wata ƙididdigar baya-bayan nan ta nuna. A shekarar 2019 da duniya ta kiɗime saboda ɓullar cutar corona, kusan mutum 68,000 ne suka tafi aikin hajji daga Najeriya. Yayin da a lokacin Saudiya ta ba Najeriya adadin kujeru 95,000 na mahajjatan. Sai dai a 2020 zuwa 2021 haka kowa ya haƙura da zuwa aikin hajjin dalilin annobar cutar COVID-19 da dokoki da hukumomin ƙasar Saudiya suka sanya don kare kai daga yaɗuwa da cutar ta COVID-19. A shekarar 2022 mutum 45,000 ne suka ziyarci ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin ibada. Wannan na nuna an samu giɓin mahajjata 23,000 tsakanin 2019 zuwa 2022 daga Najeriya. Amma fa a 2023 mutanen da suka yi aikin hajjin sai da suka ninka na shekarar 2022, saboda mutum 95,000 ne suka yi aikin hajji a shekarar. Sai shekarar bara ta 2024 mutane sama da 50,000 suka sauke farali. Wannan ya nuna daga shekarar 2023 da mutane 95,000 suka je aikin hajji daga Najeriya, an samu giɓin mutum 45,000 idan aka kwatanta da na hajjin 2024. To a wannan shekara ta 2025 akwai mutane 43,000 da ake kyautata zaton za su gudanar da aikin haji a wannan shekara. Amma ƙasar Saudiya ta ware kujeru 95,000 ga Najeriya a hajjin bana na 2025. Wace shekara kuka fara zuwa aikin haji? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.